بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan safiya mai albarka, ranar Lahadi 11 ga watan biyu, Safar kenan, bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 27 ga watan takwas miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, yayin da muna ɓangare na biyu na wannan littafi, shine fiqhul mu'amalat. Ƙarƙashin wannan muna a littafi mai magana game da aure. A babin aure mun shiga babi wanda ke magana game da saki. Mun ji abin da ake ce ma saki da dokokin shi da sharuɗɗan shi da abin da ake lura da cewa saki ne ko ba saki ba. Har wa yau muka ji kuma babi na gaba wanda ke magana game da idan an yi saki, wane saki ne ake iya yin kome a dawo. Saki ɗaya, biyu, amma in ya kai na uku shi kenan aure ya ƙare, sai kuma wani aure. In yana so ya maida ta, to sai ta yi wani aure sannan a maida ta. Mun ji bayani game da duka wannan. Sai bayan saki kuma muka zo ga maganar ila'i. Ila'i muka ji cewa ashe shine mutum ya rantsuwa na cewa ba zai kusanci iyalin shi ba. Muka ji idan ya kai wata 4 za a tilasta shi, ko dai ya zama imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai ya dawo ko kuma abin nan yayi ya rabu da ita cikin girmamawa. Bayan wannan ila'i, yau za mu shiga babi wanda ke magana game da zihar. Az-zihar. Zihari a abin nan ga kalma ta zihar a yare na Larabci, an ɗauko wannan kalma daga baya, bayan mutum bai. To amma ai amfani, shari'a ta yi amfani da wannan saboda Larabawa mutanen jahiliya suna da wata al'ada. Idan mutum yana son ya haramta matar shi gaba ɗai, sai ya ce ba zai sake kusantar ta ba, wato bayan ta haka yake kamar bayan mahaifiyar shi. Kun ji wani ta'addanci. Mutanen jahiliya suna da maganganu abin nan daban-daban, wato wani salo ne na haramta abin nan, kamar da mahaifiyar shi bata halatta gare shi ba da mu'amala ta aure, haka nan ita ma wannan ta zama abin nan a kamar mahaifiyar shi. To wannan haka suke cewa, amma malamai suka yi ƙiyasin da mahaifiya da kuma duk wata wadda ta haramta da mutum, ta haramta da mutum ta ɓangaren dangantaka ta jini, kama yayar shi, ƙanwar shi, ƴar shi, a jikan shi, ɗan shi. Wannan dai da Allah madaukakin sarki ya ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum Ammatukum wa khalatukum wa banatil akhi wa banatil ukhti, duka. Ko kuma mutum ya siffanta matar shi da cewa a abin nan kamar haka take, kamar wadda ta haramta gare shi gehen abin nan sarukuta, kamar uwan matar shi, kamar wa raba'ikum allati fi hujurikum, kamar agolar shi, ko kuma wadda ta haramta da shi ta gehen shayarwa, ƴar uwar shi ce sun yi tarayya wadda ta shayar da su tare. To wannan dai duk matan da suka abin da mutum ya siffanta matar shi akan wannan. To wannan zihari a Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Mujadala, inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma wallahu samiun alim. An ce wata mata ce a wadda ake ce ma Haula binti Malik bin Sa'laba al-Ansariya, mutumin Madina ce. Sun daɗe da mijinta har sun tsufa. Ana ce ma mijinta Salama a bin Sakh. Sai ya zo ya yi wannan magana ga matar shi cewa ya abin nan zaharu haka zaharu ummihi, bayan ta haka yake kamar bayan mahaifiyar shi. Sai ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, saboda tana jin cewa bai kyauta mata ba, ya zalunce ta. Tana wannan magana, aka ce saboda magana ce ta sirri ta, muna ji ko ta sirrinta, ba ta koson ta jiya, tana ta zo tana sassafta maganar ta ƙasa-ƙasa, sai da tana a bakin ƙofar ɗakin sai da tana Aisha. Sai da tana Aisha ta ce wallahi ni da nake cikin ɗaki ba ni jin abin da take faɗa. Sai ga Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da suratul Mujadala yana a famin abin da take faɗa ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abin da take faɗa ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tace wallahi ni ma bani kojin abin da take faɗa. Allah ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin maganar da kuke abin nan, ka ga mata kaza, ta nace dai ga fa abin da ya faru ya Rasulullah. Don haka can da suke cewa a suke wannan magana ta cewa ta zihari, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa da suke cewa abin nan bayan matarsu kamar bayan wasu, Allah ce ma hunna ummahatuhum, ba iyayensu ba ne, sun faɗi wannan ne wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, kiran ƙarya ne suke ƙirƙira maka su. Don haka ba gaskiya ba ne, mata mutum ba ta taɓa zama kamar uwar shi. Amma duk da haka wannan saboda ladabtarwa da karantarwa ta shari'a, idan mutum ya yi wannan zihari, in yana son ya koma dole sai ya yi mai abin nan, a sai ya yi kafara, sai ya yi kafara ta goge wannan laifin. Wannan zihari ya fi ila'i. Ila'i kawai rantsuwa ne na cewa ba zai sadu da iyalin shi ba, amma zihari akwai ƙiran ƙarya ciki. Don haka dan shi ne shi zihari ya zama a abin nan kafara ce ta fi kafara ila'i. Ila'i me kafara shi? Eh? Shi ila'i wanda muka yi shekaran jiya, me kafara shi? Allah gaya muna cikin Alƙur'ani abubuwa guda huɗu.
Ciyarwa, tufatarwa, da kuma azumi.
Sanda Allah yake cewa walakin yu'akhidhukum bima la yu'akhidhukum Allahu fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Na wannan na ila'i. Ila'i kamar rantsuwa ce kawai, sauran rantsuwa. Duk rantsuwar da kai ka tabbata Allah madaukakin sarki ya ce fa kaffaratu it'amu asharata masakina min awsadi ma tud'imuna Ahalikum, kun ga ciyarwa. Aw kiswatuhum, aw tahriru raqaba. Allah ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Kun ji wannan guda huɗu ko? Na farko mi zaka yi? Ciyarwa mutum nawa? Mutum 10. In baka samu ciyarwa ba sai me? Sai tufatarwa. In ba samu, mutum ya kasa sai me? ‘Yantawa. In mutum bai samu, bai da wuyaye sai me? Azumi uku. To shi kuma na Allah Maɗaukakin sarki na zihari ya fi wannan. Na farko, tashin farko abin da za ka yi, fata hariru raqabatin min qabl an yatamassa. Tashin farko shine ‘yanta baiwa. In babu, Allah ya ce faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini min qabl an yatamassa. Kafin ya koma mata sai ya azumin wata 2 jere da juna. To nan ne wanda bai samu, faman lam yajid fa amu 60 miskina, sai ya ciyar da miskini 60. Kun ga Jos ya rantsuwa, miskini nawa mutum zai abin nan na rantsuwa? Uku. Amma yanzu miskini 60. Idan shi ne zihari ba ƙaramin hatsari ba ne. Allah madaukakin sarki ya ce ma hunna ummahatuhum innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Magana ƙarya ce yake faɗa. Don haka kaga ita waccan rantsuwa ce kawai mutum yayi, bai haɗa matar shi da kowa ba, kawai dai ya ɗaukar ma kanshi. Amma wannan bayan ya yi rantsuwa sannan kuma ya haɗa da ƙarya, sannan kuma ya kawo abin da bai kamata ba. Ya za ka haɗa siffanta matarka da mahaifiyarka ko ‘yarka? Mun gane ko? To don haka dai a taƙaice shi zihari malamai sun yi ijma'i akan cewa haramun ne. Amma fa in mutum ya yi shi yana nan, hukuncin shi yana nan. In mutum ya yi shi haramun ne, amma in mutum ya yi shi hukuncin shi yana nan, sai ya yi kafara shi. Kun gane? Yanzu kamar alwashi ne, duk da cewa alwashi ba haramun ba ne. Shari'a tana discouraging ɗin mutum ya alwashi, amma in ya alwashi sai ya cika shi. Yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ba a son kai alwashin cewa in Allah ya maka kaza zaka yi kaza, amma fa in ka yi shi wajibi ne ka cika shi. Shi ba haramun ba ne alwashi, amma shi zihari haramun ne. Amma in ka yi shi, in kana son koma ma matarka, dole sai ka yi me? Sai ka yi kafara. Kafara ɗayan abu uku shine ‘yanta baiwa, in bai iyawa, in babu baiwa ya yi azumin kwana 60, in ba bai iya azumin kwana 60 sannan ya ciyar da miskini 60. Wannan shine. A mun ji kuma bambanci tsakanin zihari da ila'i. Ila'i kawai cewa yi ba zai koma mata ba. Mun gane ko? Shi kuma wannan a'a ba zai koma, amma kuma ya siffanta ta da wata daga cikin wanda suka haramta gare shi. To sai mu karanta hadisi da Malam ya kawo akan a wannan babi. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shaida da shi da mahaifin shi Abbas, yake cewa anna rajulan, wani mutum, zahara min imra'atihi, yayi zihari ga matar shi, ya siffanta ta da mahaifiyar shi, summa waqa alaiha, sannan bayan haka sai ya koma mata ya sadu da ita. Fa'atan nabiyya, sai ya zo ma annabi, saboda ya san ya abin da bai kamata ba, sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce inni waqatu alaiha qabla an ukaffir, ya rasulullah, na sadu da iyalina kuma na yi zihari kafin in yi kafara, kuma Allah ya ce min qabli an yatamassa, ko ba haka ba, kafin ya koma matar shi ya hidda kafara. Qala annabi ya ce fala taqrabha hatta taf'ala ma amarka Allah ta'ala bi. Ko kusa kada ka sake kusantar ta sai ka aikata abin da Allah ya ce ka aikata, shine me? Tahrirur raqaba aw siyamu 60 yawman aw id'amu 60 masaki.
Sai ka yi ɗaya daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka da su. Wannan dai hadisi a malaman hadis ɗaya guda huɗu suka ruwaito shi, shine Imam Tirmidhi, Imam Nisa'i, Imam Abu Dawud da Ibn Majah. Imam Al-Bazzar Al-Hafiz Al-Bazzar ya ruwaito shi ta wata huska ko shi daga Ibn Abbas, sahabin hadisin na wanda Ibn Bazzar ya ruwaito shine Ibn Abbas. Sai dai akwai ƙari, dama mun gaya muku dalilin da yasa ake kawo ruwayoyi daban-daban. Wannan hadisi ya inganta, amma a kawo wata ruwaya in ya zama akwai abin da yana da muhimmanci wanda ba kawo cikin wancan ruwaya ba. Sai ya ƙara da cewa wa zada fihi, ya ƙara kaffir wala ta'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi kai je kai kafara kada ka sake. Nan me annabi yake nufi kada shi sake?
Kada sake.
Eh?
Kada sake yin zihari.
Eh?
Kada sake yin zihari.
Kada ya sake yin zihari. Haka kuka fahimta ga wannan hadisi?
A'a, kada ya sake koma gare ta har sai ya yi kafara.
Wannan shine abin da malamai, kada shi sake komawa har sai yayi kafara. Inna Allah ya ce min qabli me an tamassa. Wannan almas innan ana nihin jima'i. Don haka a wannan hadisi muna iya fahimtar idan mutum ya yi zihari, yawa matar shi zihari, ya haramta saduwa da ita. Mun gane ko? Har sai yayi abin nan, yayi kafara. Wannan kuma shine ijma'in malamai. Shi kuma ijma'in malamai, malamai suka ce hujja ne. Shine third source na Islamic law. Daga Qur'ani sai sunna sai me? Don haka ijma'in malamai ne baya halatta mutum ya koma matar shi sai yayi kafara. Kun ga bambancin rantsuwa? Just miya rantsuwa. Ita rantsuwa an fi son ma sai ka aikata sannan ka yi. Kun gane ko jama'a ko? Mutum ya ce wallahi bai sake zuwa life camp. Sai je na buƙata ya je. To sai ka je life camp ɗin nan zaka me? Zaka yi kafara. Kun gane ko jama'a? Ba wai idan ba sai ka yi kafara ba, yes, ka samu kai wannan, amma dai an fi son sai ka yi don tabbaci shine kenan yanzu hinsi ya kama ka, ka karya rantsuwarka. Amma shi kuma ga zihari, kun gane ko jama'a? Ga zihari sai mutum ya yi me?
Sai ya yi kafara.
To, don haka idan mutum ya yi wannan, dole abin da kenan zai yi kafin shi koma ma iyalin shi. Har wa yau a wannan hadisi na abin nan mun fahimci cewa shine mutum zihari ya siffanta mutum da uwar shi ko kuma wa'annan da aya suratul nisa ta faɗa na wanda suka haramta da mutum. To yanzu mu ɗauka mutum ne ya rantse ya abin da yana son ya kafara. A nan da aka ce azumi 60, shin azumi 60 ɗin nan sai ya gama ko kuma tsakiyar azumi 60 ɗin nan yana iya komawa tunda dai as far as yana abin nan, ko sai ya gama azumin nan a azuma guda 60?
Ya gama.
Zahiri sai ya gama. Mun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To mu ta hadisi na gaba. Wa an Salama ibn Sakhr radiyallahu anhu qala dakhala Ramadan fa khiftu an usiba imra'ati fazahartu minha فانكشف لي شيء منها ليلة فوقعت عليها، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم حرر رقبة، فقلت ما أملك إلا رقبتي، قال فصم شهرين متتابعين، قلت وهل أصبت الذي أصبت إلا من الصيام؟ قال أطعم فرقا من تمر 60 مسكينا. أخرجه أحمد والأربعة إلا النسائي، وصححه ابن خزيمة وابن الجارود. Wannan hadisi na abin nan na Salama bin Sakhr, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna ji ko Allah ya shaida da shi, yake cewa lokacin da Ramadana ya shigo Muna ji ko jama'a? Sai ya ji tsoron sai ya sada da iyalin shi. Wannan a can farkon musulunci. Mun gane ko? A da baya halatta mutum ya sada iyalin shi a dare na Ramadan. To, amma wannan hukunci an shafe shi. Allah ya saukar da aya cikin Alƙur'ani cikin suratul Baqara, Allah yake cewa uhilla lakum lailatus siyami rafasu ila nisaikum. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allahu annakum takhtanuna anfusakum. Allah ya sani yanzu daga yau an halatta muku da daddare ya aka aje azumi tun bayan magariba, tun bayan shan ruwa, mutum ya saduwa da iyalin shi har wani lokaci.
Kafin fitowa.
Kun gane ko? Kafin fitowa alfijir. Saboda wannan hukuncin ya tsananta ga abin nan, to ga sahabbai, ga abin nan musulmi. Allah ce ya sani wasu suna aikatawa, amma Allah ya muku rangwabe, fa fa an kwata ba alaikum, Allah ya karɓi tubanku. Fal ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Don haka sai aka shafe wancan hukunci. To wannan an ce kafin a shafe wancan hukunci ne. Sai shi wannan Salama bin Sahar da Ramadana ya shigo, dan gudun wannan sai ya yi wannan zihari. Kun gane? Ce yanzu don haka dan shi ƙara tilasta mu kanshi kada shiga cikin wa'ancan allazina yahtanuna anfusahum. Kun gane? To ana haka wata rana sai matar shi ta yi abin nan, ta ci ado, sai abin nan wani part na jikinta ya abin nan kuranye gare shi, ta burge shi, ta ba shi sha'awa da wannan lokacin na dare, kula ba ranar abin nan ba, sai sadu da iyalin shi. Yana yin haka kuma ya san yayi mata zihari. Sai ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mashi abin da ya faru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi, ka je ka ‘yanta waya, shine baiwa ko bawa. Sai ce, ya Rasulullah, wallahi ban mallaki komai ba in ba kaina ba. Ma'ana baya da. Annabi ce, to kai azumin wata 2. Ya ce, ya Rasulullah, ai dalilin azumi ne ya kawo wannan matsala. Annabi ya ce, to ka je ka samu baho na dabino wanda zaka ci da abin nan miskini 60. Kun san ga Larabawa dabino abinci ne. Mu ne nan dabino ba abinci ba ne, ana ganin shi snacks. Su abinci ne. Sai da tuna Aisha ta ce sai su yi abin nan wata wata 2 abin da suke rayuwa da shi al'aswadaini. Me ake cewa al'aswadaini? Dabino da ruwa. Su abinci ne wajen su. Malam Zuƙa ne ma shi ma ya san abinci ne. Da akwai dabino da in guda 10 in ka ce ka sha ruwa, to ai ya zama abinci. To almuhim, kuma drinks ne ana iya, to kaga ana iya markaɗe shi ya zama abin nan. To wannan hadisi malaman hadisai guda huɗu na suka rawaito shi, amma ya togace guda, Nisa'i bai cikin wanda suka rawaito shi. Don haka in aka ka cire Nisa'i, saura Tirmizi da Abu Maja da Abu Dawud. To Imam Ahmad shi ma ya rawaito wannan hadisi. Ibn Huzaima ya rawaito shi kuma ya inganta shi da Ibn Jarud. Dukkan su sun rawaito wannan hadisi, kuma wannan hadisi ne sahihul li ghairi na Sakhar, Salama bin Sakhar. Sai muka fahimta a wannan hadisi cewa ashe in mutum ya zihari ga abin da zai yi. To nan da aka ce shaharaini mutatabi'aini, wata biyu jere da juna. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya gaya ma matan shi wata rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa matan shi ila'i, ya ce zai yi wata ila'i na luga, ba na a shar'ance ba, na shar'ance sai wanda ya kai wata 4 ko da kwana 10. Yace da suka husata shi, mun karanta last week ko, ya ce wata ɗai ba zai sake koma musu ba. Annabi ya zaman shi masallaci. Da ya je kwana 29 ya dawo, sai suka ce ai saura kwana ɗaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata yana kwana 29, yana kwana 30. Mun gane ko jama'a ko? Don haka wata dai wannan kamari, abin nan luna kalanda ko, kwana 29, kwana 30, amma babu kwana 28. To nan Allah cewa shaharaini mutatabi'aini, wata biyu jere da juna. Allah bai ce kwana 60 ba. To yanzu mutum zai amfani da kwanaki ne ko zai amfani da wata ne? In wannan yayi nuqsan kamar da suke cewa yayi 29, in ya ci sa'a kuma na biyu yayi 29, kun ga yayi kwana 50 da nawa maimakon 20 da abin nan. To kwanaki zai ƙirga ko kuma wata zai ƙirga? Malam Umar? Eh? Wata zai ƙirga. Akwai mai wani ra'ayi? Ga zahirin aya shaharaini mutatabi'aini Allah ya ce wata biyu jere da juna. Don haka wata biyu jere da juna kamar da Malam Umar ya ce 29, in ya yi 29 wannan, in wani ya yi 30, in kuma duka 29 suka yi, in kuma duka 30 suka yi, shikenan. Wannan shine zahirin aya, kuma shine da yawa daga cikin malamai suka tafi. Amma wasu daga cikin malamai suka ce nan kwana 60 zai yi, zai ƙirga da kwana uku, da kwanaki, don gudun kada a samu matsala. Kun gane ko? To Allahu alam, amma dai zahirin aya abin da ya ce wata biyu jere da juna.
Wanda ya kama kirgin kwanaki ne nawa ke?
Eh?
60 ko 29 ko
Yadda wata yi, in kirgin kwanaki dole 60 kenan. Ko wani wata kwana abin nan 30. Har wa yau muna iya fahimta zihari haramun ne, ba haramun ne mutum ya yi zihari. Akwai zalunci ciki, akwai ƙarya ciki. Kun gane ko jama'a ko? Amma duk da haka kamar da muka ce sai mutum ya hidda kafara. Sannan idan mutum ya zo a kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wannan Salama bin Sakhar ya zo yana mai nadama, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi mashi faɗa ba, bai annata shi ba. Don haka idan mutum ya yi laifi, ya yi da na sani, baka dawowa ka ce ka gani kuna yin abu sannan ku zo ku kama ta da na sani. Annabi bai mashi haka. In mutum ya zo ya tsargi kanshi, to ka sassafta mashi, ka bashi mahita. Inda tsanantawa yake, inda mutum bai zo ya yi mi ba, abin nan ya zo a bai zo ya yi da na sani ba. Amma dai in mutum ya yi da na sani zai wannan. In mutum ya yi da na sani ba za a kama zargin shi ba. Har wa yau za mu iya fahimta based on wa'annan hadisan guda biyu, jere da juna za a fara yin su. In babu wannan kayi wannan, in babu wannan kayi wannan. Kun gane? Don haka ‘yantawa, sannan azumi, sannan ciyarwa. Kun gane ko jama'a? Duk da cewa akwai malaman da suka tafi akan cewa ya danganta da mutum. Duk abin da fi zama zai iya serving as punishment gare ka. Kun gane? Dan son ake ya zama punishment.
Ba mafi sauƙi.
Eh, kun gane?